أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So ba mu gushe ba, muna cikin ranaku na juyayi da jaje da ta'aziyya na shahadar maulatina wa sayyidatina Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Muna ƙare wa juna ta'aziyya da kuma fatan Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da ziyarar su karɓaɓɓiya a duniya da kuma cetonsu a gobe kiyama. To a cikin wannan shiri da muke ciki na shahadar Sayyida Zahra, idan masu kallo da sauraron mu ba su manta ba, mun kawo daidai gurin da Sayyida Zahra ta shiga cikin wani yanayi na takura da ƙunci da damuwa a cikin gidan mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan hijira zuwa Madina. Bayan an dawo Madina, me yasa muke kawo wannan? Saboda al'umma su fahimci rayuwar Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha tare da duk wannan irin nasarorin da ta samu a rayuwar duniya, ta bar zuri'a irin wannan zuri'ar wacce babu irinta a faɗin duniya gaba ɗaya, ba a yi ba, ba za a yi ba. To amma fa kusan dukkanin rayuwarta, kashi 9 cikin 10 na rayuwar da ta yi a duniya, cikin ƙalubale da ƙunci da masifu ta yi su. Sai muka ɗauko wannan domin mu bahasi mu ga irin yadda ta rayu a cikin wannan tsananin da ƙunci, amma wannan bai hana ta cimma nasara a cikin rayuwarta ta wannan duniyar da ta yi ta ba mai albarka. Sai muka faro tun daga a lokacin da aka haife ta cikin ƙunci, aka haife ta cikin Shi'ibi Abi Talib, ta yi rayuwa cikin wannan abin nan, har dai muka zo inda muka samu Sayyida Zahra an yi hijira, yanzu an dawo birnin Madina. Maimakon yanzu shikenan sauƙi ya samu rayuwa, ta samu rayuwa yadda take so, to sai abin ya zama akasin haka, wato saɓanin haka. Me yasa? A karan farko da ta zo babu kowa a gidanta, wato gidan manzo mai tsira da aminci babu mace, ita kaɗai take hidima a gidan da sauransu. Tana alfahari da wannan hidimomin da take yi, wanda har ta kai ga manzo din ya ambace ta da Ummi Abiha. So abu na gaba shine bayan an auro irin su Nana Saudatu da irin su Ummu Salama, aka ci gaba da rayuwa, an fara jin daɗi, sai aka auro wasu daga cikin sauran matan manzo mai tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. To lokacin Sayyida Zahra ta shiga shekarar ta 8, aka auro wasu daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wa sallam. A yi lokacin da ta shiga shekara ta 9, sai al'amari ya canja wa Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Gidan mahaifin nata ma sai ya fara zama kamar, la samaha Allah, Allah ya kiyaye, kamar gidan wasu daga cikin makiyanta. Me yake faruwa? Wannan mai ruwayar yake cewa malaman tarihi sun ruwaito cewa wata rana manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo gida, ya je ya yi uzurorinsa ya dawo gidansa. So lokacin da ya shigo gida sai ga Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaihi, wata daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wa sallam, tana fuskantar Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Me take mata? Tana faɗa mata baƙaƙen maganganu. Abin mamaki, yar manzo mai tsira da aminci kuma a gidan mahaifinta, ba a wani gari ba, ba a wata unguwa ba, sai ake faɗa mata waɗannan maganganun. Daga cikin abubuwan da wannan ɗaya daga cikin matan manzo take gaya mata shine, wallahi ya binti Khadija, ma taraina illa anna li ummaki alaina fadlan. Ke fa mun lura da ke kina mana wani gani gani ne. Wato ɗaya daga cikin matan manzo take gaya wa Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, mun lura da ke kina mana wani gani gani ne cewar mahaifiyarki wato tana da wata ɗaukaka ta fi mu daraja. Sai ta ce to wace falala take da ita? Ba ta da wata falala mahaifiyarki, sai kawai ɗaya ce daga cikin mata kamar mu. A lokacin manzo ya shawo kwana ya shigo gidan sai ya ji wannan kalaman. Aka ce lokacin da sallallahu alaihi wa sallam ya ga Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaihi tana kuka, Don baƙin cikin wannan abin da ake gaya mata na cin mutunci ga mahaifiyarta da kuma ita kanta alaihi salatu wassalam. Faƙala sallallahu alaihi wa sallam, sai ce ma yubkiki ya binta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, menene yasa ki kuka ya ke yar manzo sallallahu alaihi wa sallam? Qalat, sai Az-Zahra ta ce, ta ambaci ɗaya daga cikin matan wacce ta yi mata wannan abin, take cewa fulana bintu fulan zakarat ummi fa naqasatha, ta ambaci wance ta kira sunan mahaifiyata da wasu munanan sifofi da kalamai, ta dinga ƙasƙantar da ita a gabana. Sai manzo mai tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi aka ce sai ya yi fishi, ya ji ba daɗi sosai, fuskarsa ta canja, sun maƙal, sai ya ce ma ya fulana, sai ya fuskanci wancan matar yake ce mata saurara ki ji yake wannan baiwar Allah, fa inna Allah tabaraka wa ta'ala fil wududil wuludi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Wato kamar manzo da ya ji ba daɗi sai ya nemi ya mayar da martani, ya rama wa Sayyida Zahra irin abin da aka gaya mata a wannan lokacin. Tana cikin kuka a Zahra a gidan mahaifinta, gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai manzo ya ce idan baki sani ba ya ke wannan mai gaya wa Zahra irin wannan maganar, ya ce to fa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin matan da suke masu tsananin soyayya ga mazajensu kuma masu haihuwa. Wa inna li Khadija rahimahallahu wulidat minni wa inna Khadijata, sai ce haƙiƙa sayyidatuna Khadija fa ita ce Allah subhanahu wataala ya sanya mata albarka ta haifan min dukkan ‘'ya'yana ghaira aw siwa Ibrahim. Sai ya mayar da martani ya gaya wannan matar, ya ce to ki sani cewar wannan da kike gaya mata irin wannan maganar, to fa Allah ya sanya albarka a cikinta domin ita ce ta haifar min da dukkan ‘'ya'yana banda Ibrahim wanda Mariyatul Qibtiyya ta haifa. Wa anti mimman aqama Allahu rahimaha. Sai Allah manzo sallallahu alaihi wa sallam ya mayar mata da martani ce ke kuma ki sani kenan wannan albarkar da Allah subhanahu wataala ya sanya wa mata masu haihuwa da kuma soyayya ga mazajensu, ke ba ki a cikin su, domin Allah ya aqama Allahu, Allah kaman ya toshe mahaifarki ko ya sanya mahaifarki ba ta samun rabo, ba za ta iya samun rabo ba. Falam talidi shay'an, domin ke a gidan nan nawa baki iya haifar kowa ba. Amma a daidai lokacin da ya zama wasu daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna cutar ko suna tsananin gaba ko kishi domin wannan abin da suke wa Zahra salawatullahi wa salamu alaihi, malaman tarihi suna cewa a'a, kishin da ya zama manzo sallallahu alaihi wa sallam yana tsanani da kuma soyayya ta mahaifiyarta Sayyidatuna Khadija tana nan tun tana raye da ma bata nan saboda irin kyautatawa da ta yi masa, to sai ya zama su kuma suna jin haushin wannan kishin da kuma ganin kima da martabar Sayyida Khadija. To sai kishin kai da Sayyida Khadija sai ya dawo kan yarta alaiha salatu wassalam. To amma duk da haka wannan bai hana a cikin wasu daga cikin matan manzo din sallallahu alaihi wa sallam akwai waɗanda suke da falala da kyautatawa iya mutuƙa ga Sayyidatuna Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. To bayan wannan yanayi da Sayyida Zahra ta samu kanta a ciki, kuma aka zo aka tafi yaƙin Uhudu kamar yadda muka gani, to yanzu shekara ta tara, an shiga shekara ta tara. To Allah subhanahu wata'ala kuma ya wa Sayyida Zahra wata irin albarka da wani irin yanayi na jiki mai saurin girma da kyau da duk abin da ya mace take buƙata. Lokacin da ta kai shekara 9 sai ya zama ta kai yanayin da ta isa aure, saboda wanda yake da saurin girma musamman 'ya'yan Larabawa dama haka suke. Lokacin da ta kai wannan shekarun sai mutane suka fara zuwa suna nema daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam. To wannan neman auren shi ma a ƙarshe ya zame wa Az-Zahra wani irin damuwa. Me ya faru? Saboda lokacin da suka zo neman, wasu daga cikinsu in suka zo, da za mu ambaci kaɗan daga ciki da suna da yawa. To amma ɗaya daga ciki da ya zo nema ɗin sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi al'amarin Az-Zahra yana hannun Allah subhanahu wataala. Tare da cewa malaman wasu daga cikin marwaita suna cewa wai manzo ca ya masa a yarinya ce, ba haka ba ne. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai yi magana biyu ba. Abin da ya ce da shi al'amarinta yana hannun Allah subhanahu wataala.
Saboda yanayin kafin haihuwarta ma sai da Allah ya yi tanadi na musamman kamar yadda muka sani. To haka nan yanayin aurenta da komai na lamarinta, ni manzo sallallahu alaihi wasallam ina jiran Allah subhanahu wata'ala ne ya faɗi yanda za a yi, sannan sai in aiwatar, ni aiwatarwa ce tawa. So sai gaya wa wannan wanda suka zo ne, wanda ya zo nema na farko din, cewar lalle al'amarinta yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Aka ce daga cikin waɗanda suka zo nema din akwai khalifa na farko, wato khalifa Abubakar, ya zo yana neman aurenta. A wata ruwayar aka ce a ba da kansa ya zo ba, bayan sai ya sami yarsa ya ce masa ta je ta roƙa masa, ta tambaya masa auren Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Amma mafi inganci shine ya zo da kansa. Lokacin da ya zo ya tambaye, sai manzo ya ce masa a'a, lamarinta na hannun Allah subhanahu wataala. Sai ya koma. To lokacin da ya koma daga neman auren bai samu nasara ba, sai ya haɗu da abokinsa khalifa na biyu, shine khalifa Umar. Sai ya labarta masa har yana cewa na samu matsala, na halaka, na je neman me ya faru? Ya ce na je neman auren 'yar annabi ne, amma kila na yi wani babban laifi, don kuwa manzon Allah ya ce min al'amarinta na wajen Allah, wato kamar ban samu nasara ba. Sai shi kuma ya tashi ya ce mar ni bari in je, kila ni in samu nasara. Shi ma sai ya taso ya tafi. Lokacin da ya je, shi ma nafsu shay, irin amsar da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya baiwa khalifa Awwal da ya zo nema, shi ma din da ya zo sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya bashi irin wannan amsar, ya koma. So a wata ruwayar mutum na uku da ya zo shine a wani da ake ce da shi wani sahabi Abdurrahman ibn Auf. Shi kuma Abdurrahman ibn Auf, saboda shi yana cikin masu kuɗin sahabbai, mawadata na sahabbai, aka ce sai ya zo da manzon Allah alfahari, wato ya zo da niyyar nuna kuɗi. Abin mamaki, ana maganar manzo da imani da ɗaukaka da wahayi da komai, amma sai gashi ya zo yana nuna wa manzo sallallahu alaihi wasallam zai ba da raƙuma kaza da kayan kansu na zinarori da sauransu. Aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya fishi, bai ji daɗi ba, sai ya kalli wani dutse ya ce masa ni ne zaka zo kawai alfahari da dukiya ko da zinarori da sauransu? Ya ce idan na ce wannan duwatsun da suke kewayen Maka da Madina gaba ɗaya su zama zinare da azurfa za su zama. To sai ya ce masa lamarin na gurin Allah, sai ya koma. To wannan lamari na auren Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, tare da cewa alhamdulillah abu ne na farin ciki, ta zo gabar cika da kuma samun matsayi nata na ƙashin kanta. To amma daga baya sai wasu daga cikin masu ƙirƙire-ƙirƙire da ƙarairayi suka shiga maganganu a kai cewa ai an je neman ta, ba a san me manzo yake nufi, irin dai maganganun na bayan fage ana surutai na cewa manzon ana yin magana a kansa ya ƙi ya ba da aurenta, gashi ta isa aure, irin wannan maganganun da ake ta yi. To ba a kai ga daɗewa ba sai Allah subhanahu wata'ala ya turo wa manzo sallallahu alaihi wa sallam Jibrilu daga sama, aka zo a gaya masa cewa an aurar da ita ga Amirul Mu'minina, kawai ya tara jama'a shi kuma ya yi walima a nan ƙasa. So a gurguje dai abin da ya faru bayan an gama aure, ba magana aure muke ba, an yi aurenta an kai ta gidan mijinta Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Maimakon a ƙyale ta ta ji daɗi a gidan miji bayan irin kunci da rayuwa da ta yi a baya, a'a, waɗannan munafukai da maƙiya, wasu ma sun ce a'a, wasu daga cikin waɗanda suka nemi auren nata ne, sai suka ga cewa tunda an hana mu auren Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, bari mu ƙirƙiri wasu abubuwa waɗanda za mu haifar da fitina da kunci da rashin zaman lafiya a gidan shi Alin, ƙila ma har ta kai ga rabuwarsu. Wannan abubuwan sun faru a daidai lokacin da aka samu wasu maƙiya Allah subhanahu wata'ala, maƙiya gaskiya, maƙiya gidan manzo sallallahu alaihi wa sallam, sai suka fara yaɗa jita-jitar cewar ai Imam Ali alaihi salatu wassalam ya shirya ya je ya auro 'yar Abu Jahal. Wato shi wannan Abu Jahal ɗin ƙarshen maƙiya daga cikin maƙiyan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai suka ga ya za su yi su haifar da fitina a gidan Amirul Muminina kuma su ɓata ran manzo sallallahu alaihi wa sallam da wannan yanayin. Sai suka ƙirƙiri ƙarairayi, aka fara yaɗa jita-jita cewar ai lalle Amirul Muminina salawatullahi wa salamu alaihi ya je ya nemi auren yar Abu Jahal. Wasu kuma wata ruwaya ta ce a'a, Ai Amirul Mu'minin zuwa ma ya kai tsaye wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce da shi, ya Rasulullah, ka bani izini, ina son zan je in nemi auren yar Abu Jahal. So nan ne abin da musulmi ya kamata su lura da cewa wannan ƙarairayin da aka ƙirƙiro domin a ɓata yanayin auren da Allah subhanahu wata'ala ya samar da babu irinsa ya ɗauro shi daga sama nan gurin ne. Wai sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fusata, ya ma hau mimbari, ya huɗu ba mai zafi, yake cewa wasu mutane, hadda ma habaici yake, maimakon ya fito ya ce Amirul Mu'minin, a sai yake cewa wasu mutane ba su san 'yata ita ce jikina ba, ita ce, yi bayanin Sayyida Zahra akan mimbari. Sannan sai kuma ya dawo yake cewa amma suna son su haɗa min 'yata da 'yar maƙiyin Allah, saboda haka idan suna son 'yata kawai su zauna da ita ita kaɗai, idan ba sa so suna son wata su bar min 'yata su saka min ita su je su auri wacce za su zauna da ita. Wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah, astaghfirullah. Wannan irin kalaman da ake rubuta su a cikin littattafai, aka rubuta su a cikin littattafai, wasu daga cikin musulmi kuma suna ma inganta su, musamman irin su wanda ake cire Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, har sharhi yake yana ƙarfafa wannan maganganun akan cewa lalle wannan abin ya faru, kuma Amirul Mu'minin ya so yayi wannan abin, amma dai manzan Allah ne ya ƙi yadda sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ita ma Sayyida Zahara ta ƙi yadda. To abin da aka so dama a haifar a nan gurin a nuna wa jama'a gidan Amirul Mu'minin din da ita Sayyida Zahara din ba su da bambanci da sauran mata. Duk wasu darajoji da ake faɗa na Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha cewa masumiya ce, yar manzo ce, tarbiyar manzo ce, yar Khadija ce, dukkan waɗannan abubuwan ana son a nuna wa mutane babu wani bambanci tsakaninta da sauran mata. Kuma imanin ma da ake ganin tafi kowa imani bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam ba haka ba ne. Saboda me? Idan abin da muke so mu tambaya a nan gurin shine, farko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masu wannan ruwayoyin da wannan kirkirar abubuwan suna tuhumarsa da cewa ya zo da addinin musulunci da shari'a ta yadda da ƙarin aure, amma shi kuma ya zo ya ƙi yadda a ƙarawa yarsa aure. To wannan yaushe manzo sallallahu alaihi wa sallam, in banda su maƙiyan sun manta cewar za a gano su, ƙaryar su bata cika ba. Ya za a yi manzon da ya zo da addinin da ya yadda da auren mata huɗu idan mutum yana da hali, amma kuma sai Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamu alaihi yana da yanci, sai manzo ya zo ya hana shi, alhali Allah subhanahu wata'ala ya halasta masa yayi wannan auren? Ɗaya kenan. Na biyu, shin manzo zai yi imani da wani ɓangare ne na abin da ya zo da shi, sannan kuma ya ƙi yin imani da wani ɓangare na abin da ya zo da shi? To ɗaya daga cikin ƙuntatawa da cutarwar da aka shigar a cikin zuciyar Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha bayan aurenta shine wannan labarin da aka haifar. Saboda masu ruwayar suka ce lokacin da labarin ya zo wa Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, aka ce ita ma sai ta yaji, Allah ya kiyaye, Allah ya kare, astaghfirullah. Wai sai ta bar gidan Amirul Mu'minina ta tafi gidan mahaifinta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin fushi, tana bayani, tana kuka, tana faɗar cewa lallai ita ba za ta yadda ba ta zauna da wata irin wannan abubuwan da aka saba kirkirawa mata na yau da kullum, matan al'umma gama gari. To wai shine aka zo aka rawaito aka dangantawa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yarsa masumiya Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha da kuma dan amminsa kaninsa Amirul Mu'minina salawatullahi wa salamuhu alaihi. Lokacin da labari ya watsu din, Amirul Mu'minina ya ji irin yanayin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shiga, sai Amirul Mu'minina ya je ya nemi afuwa, ya ba da haƙuri akan cewar ya fasa. To amma a haƙiƙanin lamari ita wannan ruwayar da wannan ƙissar da aka kawo ta, lallai lallai musulmi ya kamata su karance ta da kyau da kyau, su lura da cewa Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamu alaihi shine farkon wanda ya fara imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin kowa. Sannan abu na biyu, a Sayyidatuna Khadija ita ce ta biyun wacce ta yi imani da manzo sallallahu alaihi wa sallam da abin da ya zo da shi. Sannan ita ce kuma da manzo din suka yi tarbiyyar Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Ya za a yi mutum ya iya raya cewar irin tarbiyyar da manzo ya mata da irin ilmantar da ita da yi da kuma ilmomi na milladunni daga Allah subhanahu wa ta'ala na ilhama da ya mata, a ce bata san cewar halas ne idan mai gida yana son ya ƙara aure Ya ƙara ba. Sannan bata san cewa idan ta yi wannan abin ta saba wa umarnin Allah subhanahu wata'ala ne, kuma ta tauye haƙƙin mai gidanta ba ne. Duk waɗannan abubuwan ana son a nuna mana cewa Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha da manzo ya mata tarbiyya, da mahaifinta da mahaifiyarta ta yi mata wannan tarbiyyar, ana son a nuna mana cewa lalle bata cancanci ko bata cika, bata karɓi irin tarbiyyar da suka yi mata din ba har zuwa lokacin da sai da ta bar duniya. Shi kuma manzo din ana tuhumarsa shi ma da cewa lalle bai yi wa 'yarsa tarbiyya din ingantacciya ba, ta yadda 'ya'yan wasu ma ana yi musu kishiya din tun a lokacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal shi kansa ma manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi a daidai lokacin da ake wannan maganar, akalla mata sun kai huɗu a gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda a daidai lokacin akwai Nana Saudatu, akwai Nana Ummu Salamatu, akwai Ummul Mu'minin Aisha, akwai irin su Nana Hafsatu, dukkan su suna nan a gidan na aure. To yaushe ne za mu raya cewar mu yi tunanin cewar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in banda dai ana son a shigar da kunci, a samar da matsala da rashin zaman lafiya da nutsuwa a gidan auren Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaihi, ya za a sawwara cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da shi yayi ya ƙara aure yana da mata huɗu a wannan lokacin, amma kuma shi ya ga cewar ba zai taɓa yiwuwa a yarsa a auro mata wata ba ta zo ta zauna, alhali kowa ya san kowace mace da halinta take zama in ta zo ta zauna? To wannan tuhumar da ake wa manzo mai tsira da aminci, akwai abubuwa da yawa waɗanda suke nuna ayoyin Alkur'ani suke ƙaryata wannan nassin na ruwaya ɗin da kuma kissa ɗin da aka kawo. Misali, idan muka ɗauki ayar cikin suratul Safi, aya ta biyu ma da take magana cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Idan muminai, gama garin muminai, Allah subhanahu wata'ala zai dinga yi musu irin wannan tambaya da cewar yana kuma umarninsu dan me za su dinga faɗar abubuwan da su ba sa aikatawa, alhali manzo shine aka saukarwa da wannan ayar, shine farkon wanda ya fara ɗabbaƙata, shi ya koya wa kowa ɗabbaƙata, shi ya nuna wa kowa ita, shi ya fassara wa kowa ita. Amma a ce shi ya auri mata da yawa, Allah ya yarda ya auri mata a lokacin yana da mata huɗu ko fiye da haka a gidansa, amma ya hana Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamu alaihi auren wata a lokacin da yake da niyya. So wannan abubuwan sun sa mu muna kallon al'ummar musulmi lallai lallai akwai wasu ruwayoyin da suke ba komai yasa aka kirkire su ba sai kawai domin a cimma wani buri, wanda wannan burin manufofinsa suna da yawa. Ɗaya daga ciki shine kawo matsala a cikin zaman aure na Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Wasu saboda me, kamar yadda muka faɗa a baya, wasu sun ƙirƙiri wannan abin ne da niyyar cewar to tunda ba a ba mu aurenta ba, to kuma ba za mu yadda ta samu nutsuwa da ita da mai gidanta ba. To yan uwa masu kallo da sauraro, za mu tsaya a nan, lokaci ya mana halinsa, sai a zaman mu na gaba insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.